Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari, muna nan tafe ɗauke da sabon labari, to gashi Allah ya yi mun kawo muku. Wannan labari namu mai suna Ɗan Adam, wanda Rufaida Umar ta rubuta, shi muke fatan za mu ci gaba da kawo muku har zuwa ƙarshe. Wanda muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku. Labari ne mai cike da tausayi, abin al'ajabi, har ma da nishaɗi a ciki. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da mu. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. Jikinta na rawa ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da ƙarfi tana faɗin, "Habiba, ke Habiba." Na'am, ta furta cikin magagin bacci kafin ta miƙe ta buɗe ɗakin. Ganin aminiyarta Saude ne ya sanya wartsakewa babu shiri. Ta zaro ido, "Lafiya dai Saude?" Saude ta rage murya, "Ina fa lafiya, ga waccan shegiyar tana naƙuda, ai idan ta haihu na kaɗe." "Kar ki damu, idan har ni ce unguwar zomar da za ta haife ɗanta to ba za ta haifa da rai ba. Ita ma mu je kuma sai ta bar duniya." Wani sanyi ne ya mamaye zuciyarta. Habiba ta ɗauko kayan amfani ta yi gaba, Saude na biye da ita. Lokacin ƙarfe 6 na safe. A can suka iske Malam Balarabe yana ta faman zirga-zirga a tsakar gidan. Shigowarsu ne ya sanya shi nufarsu da saurin shi. "Yauwa Habiba, don Allah taimaka mata." "Ka kwantar da hankalinka Malam Balarabe, insha Allahu lafiya ƙalau za ta sauka. Ka sama mana itatuwa dai na ɗora ruwan zafi." Daga haka ta shiga ciki. Saude na gefe tana ta kukan munafunci, ita lallai tausayin abokiyar zamanta take yi. Da ire-iren irin wannan makirci ne take cin galabar Malam Balarabe. Da saurin shi kuma Malam ya fice daga gidan. Saude da take tsaye sai jin kukan jariri ta yi, gabanta ya ba da ras, a gigice ta faɗa ɗakin, bakinta na rawa ta tambaya. Gaba ɗaya ma maganar da take sanyi ta maƙale. Habiba ta dube ta ta yi mata alama da ta yi shiru, dole ta rufe bakinta ba don taso ba. Habiba ta kammala yanke cibiyar yaron ta miƙa wa Saude ɗiyar. Saude cikin kukan baƙin ciki marar sauti ta karɓe ta tana jin kamar ta shaƙe ta ta mutu. Ga mamakin Saude, Habiba filo ta ɗauka ta danne fuskarta da shi. Tun Hasiya na shure-shure har ta yi laƙwas. Sai da ta tabbatar da cewa ta cika sannan ta yi jifa da filon ta miƙe tana share gumi. Saude jikinta babu inda baya rawa. "Ta mutu?" ta faɗa a gigice. Habiba ta gyaɗa mata kai alamar eh. "Eh, na cika burinki, yanzu malam na dawowa mu nuna mai mutuwa ta yi bayan ta haife ɗiyarta. Ko kusa kada ki nuna mai wata alama ta rashin gaskiya Habiba. Ita kuma wannan ƙaramar alhaki ce, ni na san yadda za mu yi da ita nan gaba kaɗan." Saude ta amince da batun aminiyarta, shi kenan. Ai kuwa suna jin malam ya yi sallama suka hau salati da koke-koke. Malam bai san sanda ya zubar da itatuwan da ya riƙo ba. Jiki na rawa a gigice ya faɗa ɗakin yana tambayar ko lafiya. Ya dubi Saude, hannunta riƙe da jaririya tana ta ihun kuka. Kafin ya kai ga dubansa ga Habiba, bai yi wata wata ba ya kan Hasiya yana kiranta a ruɗe. "Hasiya, Hasiya." Ina ya fahimci abin da ake nufi, Hasiya ta rasu. Ya hau salati yana zubar da ruwan hawaye, bai ce uffan gare su ba ya fita zuwa tsakar gida ya zauna. Haka yana ji yana gani aka wanke Hasiya aka kai ta gidanta na gaskiya ba tare da 'yan uwanta sun sani ba, saboda nisan da ke tsakanin garuruwansu. Malam Balarabe ya shiga tashin hankali matsananci, ya rame ya yi baƙi kamar ba farin mutum ba. Ga duk wanda ya gan shi dole ya tausaya mishi, musamman abokanansa waɗanda suka riga suka san irin ƙaunar da yake yi wa matarsa Hasiya. Don kuwa baya ɓoye musu irin yadda take kyautata mishi a rayuwa ta hanyar yin biyayya ga dukkanin umarninsa. Sai ranar 7 sannan babban yayan Hasiya da kuma mahaifiyarta da sauran 'yan uwanta uku suka iso. Sun yi kuka ƙwarai da rashin 'yar uwarsu, sai dai babu yanda suka iya.
Su mutane ne waɗanda suka san ya kamata, sam ba su zargi komai ba, to me za su yi zargi? Bayan sun san irin ƙaunar da Saude take nuna Hasiya a gabansu tamkar ba kishiyarta ba. Wannan ne ya sa ko da Saude ta ce za ta riƙe yarinyar babu wanda bai yi na'am ba, haka suka tattara suka koma garinsu ba tare da shakkar komai ba. Wahala, tsangwama da kyara babu irin wacce ɗiyar Hasiya ba ta gani, wacce ta ci sunan mahaifiyarta Hasiya suke kiranta da Ummi, ba wanda ba ta gani a wajen Saude. Sai dai a idon Malam Balarabe babu abin da Saude ba ta yi wa Ummi na nuna kulawa da ƙauna. Yarinya ce mai haƙuri, haka take haƙura da komai ta shanye shi, saboda ta gaji mahaifiyarta. Sai da ta kai shekaru 13 a duniya sannan Saude ta samu ciki. Kar ku so ku ga yadda Saude da mijinta suka yi ta murna ba kama ƙafar yaro. Sai ya zamana bayan Saude ta haifi ɗiyarta Mariya, ta canja ƙwarai a gidan ta hanyar asiri da tsafi. Ta siye zuciyar Malam Balarabe ya zamana ko kallon Ummi baya ƙaunar yi. Komai ya samo daga Saude sai Mariya. A wannan lokacin ne Habiba ta zo da shawara a tura Ummi aikatau. Ba musu ba jayayya Malam Balarabe ya amince da tura ta koma zuwa bangon duniya ne. Wai kina ina ne? Baki kammala shirya tsummokaran naki ba? Ummi da ke ɗaki tana kuka ta tsinci muryar Baba Saude wacce take sanya ta ruɗewa babu shiri. Cikin rawan murya ta amsa a tsorace, "Na gama Baba, gani nan." Daga nan ta miƙe da saurinta ta ɗauki ledarta ta fito, har lokacin kuka take yi sosai. Baba Saude na zaune tare da Habiba sai wata mace wacce ita ce take dillancin mata zuwa gidajen aiki. A gefe kuwa Mariya ce sai faman cin masara take hankalinta kwance ta yi filo da cinyar babarta. Wata harara Baba Saude ta watsa wa Ummi. Shegen baƙin hali, kukan me kike yi na kinibibi ko? Gwara ki share hawayenki ma don babu abin da zai hana yau ki bar gidan nan. Ummi ta durƙushe a gefe tana share hawayenta yayin da wasu ke ƙara kwaranyowa. Har da majina tana gogewa da hijabinta. Baba Saude ta juya ga dillaliya. Ina jin ki Yaha, yanzu dai duk wata za ki dinga aiko da albashin nata. Wacce aka kira da Yaha ta gyara zaman mayafinta lokacin da ta miƙe tsaye. Kar ki damu, duk wani abin arziki da ta samu ma naki ne Saude. Komai zan tattaro na kawo miki, ke dai ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe ɗan mai gari. Suka yi dariya sannan Yohanasu ta dubi Ummi tana yamutsa fuska. Wannan dogon gashin idan baki yi wasa ba sai na yanke shi kafin mu ƙarasa. Yarinya sai shegen munafunci? Za ki mai da shi cikin hijabi ko kuwa? Jiki na rawa Ummi ta jefa jelar kitson takalbar da ta jagwalgwala da kanta ta mai da shi cikin hijabi. Don kuwa bata isa a gidan ta je gidan kitso ba har ta sa ran za a yi mata mai kyau. Ta miƙe ta bi bayan Yaha wadda ta wuce tuntuni, ta yi sallama da su ta bata umarnin ta taso. Suna ficewa Habiba da Saude suka tafa sannan suna shewar jin daɗi. Ina son ki wallahi Aminiya, ba ni da tamkar ki, cewar Saude, wacce ke jin ranta ya yi mugun sanyi. Habiba ta gwaguyi masarar hannunta tana wani rausaya kai. Ni ce fa, sai ma idan kuɗi sun soma shigo maki a hannu za ki san cewa ba ƙaramin gata na yi miki ba. Ai ba a saurin illata ɗiya mace haka, ita tamkar jari ce. Ko za ta bi duniya in dai za ta nemo ta kawo miki, kada ki damu kanki, ke dai ki more rayuwarki ta jikinta, amma fa 'yar kishiya nake nufi. Suka yi shewa da dariyar farin ciki, ko da Malam Balarabe ya iso suka sanar mishi cewar Ummi ta tafi, ko a jikin shi, ƙarshe ma watsar da zancen ya bi Mariya da tsarabar 'yar tsana da ya siyo mata. Tun Ummi na kuka a motar kasuwa har ta gaji ta yi shiru tana kallon hanya kafin bacci kuma mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Cikin baccin kuma ta jiya hana tashinta, ke ke maza ki tashi. A firgice ta farka tana dubanta, na'am ta amsa a tsorace, kusan zuwa yanzu Ummi ta saba da hakan. Da wuya ta yi bacci a tashe ta ba tare da firgita don so da yawa ruwan sanyi ake kwara mata ko kuma a sanya ƙafa a haure ta. Wani sa'in kuwa da bulala ake tashinta. Yaha ta watsa mata mugun kallo, sai ki sako tun da motar ba ta ubanki ba ce, sha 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 kawai. Ummi ta lura su kaɗai ya rage a motar, cikin rawar jiki ta bi bayan Yaha suka fito.
Sai lokacin ta lura cewar cikin wani babban gari suke, saboda ta lura da yawan mutanen da ta gani suna ta faman zirga-zirga. Haka ta bi bayan Yaha har suka fito daga tashar zuwa bakin titi. Sai da gabanta ya faɗi ganin ababen hawa da yawa a saman kwalta. Ta tsorata sosai da yawan mutanen da ke zirga-zirga a wajen. A ƙauyensu na Ringim babu motoci har haka. Yaha ta tsayar da mashin suka shiga, nan Ummi ta ji tana cewa ya kai su unguwar Gadon Ƙaya. A hanya Ummi ta yi ta rarraba idanu tana duban tituna. Abin bai gama bata mamaki ba sai da ta ga sun hau wani dogon kwalta a sama, wato flyover. Ta ƙanƙame ledar kayanta, ba su yi aune ba sai suka ji ta fashe da kuka. "Wayyo Allah, zan mutu," ta faɗa da iyakar ƙarfinta. Mai mashin ɗin ya juyo da yana kallonta. "Lafiya?" Yaha kuwa ta rankwashi kanta. "Ka bar 'yar iskar yarinyar nan mana, 'yar ƙauye ce, ta ji an hau titin sama shine za ta kawo mana iskanci. Yanzun nan zan bubbuge ki idan baki rufe mana wannan ƙaramin bakin naki ba mai kama da na tsutsa." Dariya ɗan sahun ya kwashe da ita, ita kuwa Ummi da sauri ta rufe bakinta tana kuka ciki-ciki har suka sauka, idanunta a runtse yayin da jikinta ke kaɗawa. Mai mashin ɗin kuwa har da labarin tsohuwar da ta yi makamancin irin ƙauyancin da ta yi yake ba Yaha. Kasancewar Yaha ita ma ba baya ba wajen surutu, nan ta biye mishi suka yi ta zuba surutu suna dariya. Ummi dai tana jin su a lokacin ta daina kukan. Sun yi kusan rabin awa suna tafiya sannan suka iso unguwar Gadon Ƙaya. Haka ta ji Yaha na yi ta zuba mishi kwatance har suka iso wani gida, flat house ne mai kyau. Ta biya shi kuɗinsa sannan ta dubi Ummi, "Sauka mu je." Ba musu Ummi ta sauka da saurinta. Yaha ta yi gaba, ita kuma tana ta bin bayanta. Kawai zuba idanu take tana duban layin. Yaha ta shiga ƙwanƙwasa ƙofa tana sallama. Can ta tsinci muryar mai gadin ana cewa, "Ana zuwa yanzu, za a zo a buɗe." Yaha ta riƙe ƙugu tana tauna cingam ta dubi Ummi. Ganin haka ya sa Ummi ta kau da kanta cikin sauri. "Don ubanki saura ki min irin halin ƙauyancin nan da kika saba, idan kuwa kika yi min sai na shaƙe ki kin mutu har lahira. Ba na son yawan kalle-kalle, ki yi ladabi sosai." Sauran maganar ya maƙale a fatar bakinta ganin an soma ƙoƙarin buɗe ƙofar. Mai gadin ya ɗan leƙo da kansa, farin buzu ne, ganin Yaha ya sanya shi sakin fuska. "A'a, mai yara ke ce?" Haka nan yake kiranta, ta yi dariya. "Ni ce dai baba, Hajiyar na ciki ko?" Ya ba ta hanya ta shigo yana amsa mata. "Eh, tana nan. Ina kika samo 'yar garinmu?" Ya faɗa yana duban Ummi wacce ta durƙusa tana rawar jiki ta gaishe shi. Yaha ta dube ta ta yi mata alamun da ta miƙe. "Wannan ba 'yar garinku ba ce, 'yar Maiduguri ce." "Anya kuwa, ai na ga tana kama da mu." Yaha dariya kawai ta ɗan yi ta bata ce uffam ba. Daga haka suka yi ciki. Ummi na bin farfajiyar gidan da kallo a sace, don ba ta son Yaha ta kama ta tana kallo bayan ta ja mata kunne. Babban gida ne sosai, an ƙawata shi da shuke-shuke. Wajen ya ƙawatu sosai, sannan kuma gidan yana da girma da kyau. Haka suka isa har bakin wata ƙofa, Yaha ta murɗa ta shiga, suka ci gaba da tafiya a doguwar barandar da ke wajen har suka iso tsakar gidan. A can bakin rariya wata babbar mace dattijuwa ke zaune a saman kujera irin ta tsakar gida tana wanke-wanke. Ganin Yaha ta washe baki. "Alale marhabin da Hajiya Yaha, yau kuma zuwan rana kika yi mana?" Yaha ta numfasa fuskarta ta nuna gajiya. "Bari kawai Ramma, duk a gajiye nake. Hajiya na ciki mu ƙarasa?" Ramma fuska a sake ta amsa tana duban Ummi wacce ke takure a jikin bango. "Eh, tana ciki." Ummi da sauri ta gaishe ta, Ramma ta amsa har suka kama hanya, Ramma na binta da kallo. Yarinyar nan da alamun za su ɗasa da Hajiya Madina, don kuwa da alamun nutsatsiya ce. "Assalamu alaikum," cewar Yaha a lokacin da ta murɗe ƙofar falon ta sanya ƙafa. Wata dattijuwa ce wacce ke zaune, wata budurwa mai kimanin shekara 16 tana zaune a ƙasan lallausan kafet tana daddanna mata ƙafa. Ta nutsu sosai kamar ka ce arta arce. Ummi dai kallon su kawai take, daga yanayin yadda ta ga Hajiyar na dubanta. Ta sha jinin jikinta, da alama dai matar ba ta da mutunci.
Don kuwa fuskar nan tata babu alamun ko fara'a. Ranki ya daɗe baya goya marayu, barkanki da hutawa. Hajiya ta yi wani murmushi, da alama ta ji daɗin wannan kirarin na Yaha. Ummi dai kallon ikon Allah take, yanayin shigarta da komai ma sun isa ka shaida mata cikin rayuwar daula take. Wani kallo da Yaha ta watsa mata ne ya sanya ba shiri rusunawa sosai, gami da rankwabar da kanta ta gaishe ta. Hajiyar bata ko amsa ba, sai dai ta ƙura mata ido tana ƙare mata kallo. Can kuma ta yamutsa fuska ta rausaya kai gami da mai da dubanta ga Yahaya. Wannan wace ce? Yaha ta washe baki tana jinjina kai. Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe, uwar gida ran gida. Ita ce sunanta Hasiya amma Ummi ake kiranta. Ummi dai sai zazzare ido take kamar shege a rabon gado. Hajiya Madina ta yi murmushi. Ko babu komai takan ji daɗin wannan kirarin da Yaha take yi mata. Ta yi sosai, na tabbatar za ta iya dukkan ayyukan da na bata. In ce dai ko ba ta son jiki. Yaha har lokacin bakinta ya ƙi rufuwa don ji take kamar ta shiɗe don daɗi. Domin kuwa ta sha kawo wa Hajiya Madina yara ba su yi mata ba. Ta janye ƙafafunta gami da kallon budurwar ba tare da ta ce uffan ba. Ta miƙe ta wuce don ko Hajiya ba ta yi magana ba. Ta karance ta wato dai ta ba su waje. Bayan komawarta ciki ne Hajiya Madina ta dubi Yaha. Yahanatu, ina fatan kin shaida mata cewar ba na son wasa, kuma ba na son son jiki. Ina so ta kammala su a lokacin da ya kamata, ba kuma na son ƙazanta, ta kula sosai don kuwa na ga yanayinta da alama ƙazamar ce. Ummi ta sunkuyar da kanta tana sosa gashin kanta wanda amosani ya biya takura mata. Idan ma an ce akwai kwarkwata babu musu, don ba ta da gatan da Saude za ta wanke mata kai. Ki yi haƙuri, na tabbatar ba za ki samu wannan matsalar ba. Sau ɗaya aka gwada mata yadda za ta gyara jikinta, na tabbatar za ta gane. Ba ta da wata matsala za ta biyo baya. Hajiya Madina ta jinjina kai a lokaci guda ta yamutse fuska. Yauwa, don kin san ba na son abin da waɗancan shirmammun za su samu damar zagina. Ko kusa ba na son wata mushkila ya fito daga bakina. Dariya Yaha ta yi, ta gane Hajiya Madina tana nufin kishiyoyinta, Hajiya Rakiya da kuma Hajiya Munira. Ai kin wuce nan Hajiya ta baya goya marayu, kar ki ji komai, yarinya ce mai kaifin basira, za ta bi dukkan umarninki ba tare da kin ɓata rai ba. Ƙwarai ta ji daɗin kalaman Yaha, daga nan ta miƙe ta nufi zuwa gabatar da sallar la'asar. Bayan ta umarci budurwar nan da ta ambata da Amina da ta nuna wa Ummi wajen kwanansu. Amina a gaggauce ta bi umarnin Hajiya. Suka wuce tare da har Yaha wacce za ta ɗauro alwalar sallah ita ma. Ummi ta dubi ɗakin, katifa ɗaya ce sai filo a gefe ga kuma jakar kaya. Sai ƙofa ɗaya wacce ta ga Yaha ta shiga ciki. Wannan ya tabbatar wa Ummi ban ɗaki ne, an malale ɗakin da ledar tsakar ɗaki. Fentin ɗakin mai wani ƙyalƙyali ne fari da ruwan hoda, sai dai babu komai na more rayuwa a ciki. A can kusa da jakar kayanta ta ajiye wa Ummi nata da murmushi a saman fuskarta ta dubi Ummi. Haka kawai ta tsinci kanta tana murna sosai, ko babu komai ta samu abokiyar hira. Nan za ki dinga kwana. Ummi ta mayar mata da martanin murmushi, sai dai har lokacin bata saki jiki ba. Don kuwa ko ƙarar ƙofa ta ji sai ta firgita, ta riga ta saba da hakan. Yaha ta fito ta shimfiɗa darduma a ɗakin ta yi sallah. Ita ma Ummi ta shiga sai ta yi turus don kuwa bata saba da banɗaki na 'yan gayu ba. Bari na nuna miki yadda za ki yi. Cewar Amina daga bayanta, wannan ya sa Ummi matsawa ta shigo. Nan ta gwada mata komai, Ummi ta yi godiya cikin muryarta sassanya sannan ta shiga ta ɗan kare ƙofar don ta tsorata. Ba ta so ta rufe ta kasa buɗewa. Bayan ta yi alwala irin yadda ta saba ganin mutane na yi, don kuwa ko alfarmar zuwa makarantar Islamiyya Ummi ba ta samu ba. Ta yi yadda ta iya sannan ta fito ta tayar da sallah. Ta san ana yin sallah raka'a huɗu. Lokacin nan haka ta sanya ya soma babu wani karatun kirki, babu abin da ta iya. Ta idar ta zauna tana motsa baki sannan ta yi jigum tana kalle-kalle. Bayan Yaha ta kammala suka fita, Ramma ta ba su abinci.
Nan suka ci, sannan Hajiya ta sallami Yaha ta tafi da abin arziki. Sannu Ummi, muryar Amina ce ta katse mata tunani. Ta dube ta suka yi murmushi a tare. Yauwa Amina, yauwa. Amina ta ninke abin sallar ta ajiye a gefe. Zama ta a gefen katifa kusa da Ummi tana dubanta. Daga wane gari kike? Ringim ta amsa a taƙaice. Lallai ba ku da nisa sosai. Ummi zuwa yanzu ta ɗan saki jiki da Amina ganin irin yadda take janta a jiki. Wannan ya sanya ita ma bata ji nauyin tambayar ta ba. Ke fa a nan kusa kike? Ta gyaɗa mata kai. A nan dai na yi rayuwata, amma mahaifina ɗan Maraɗi ne da ke can jamhuriyar Nijar. Zama da neman abinci ne ya kawo shi Najeriya suka yi aure da innata. Amma yanzu ya rasu, ya bar mu mu huɗu yaransa, ni ce ‘ya ta uku a cikinsu. Ummi ta ɗan tallafi kumatunta. Ke ma aiki kike yi wa Hajiya? Amina ta yi murmushi. Ni ina yi wa Hajiya Mama aiki ne, ƙanwar Hajiyan nan. Abin da ya sa kika ganni a gidan nan, sun yi tafiya ne ita da mijinta da yaransu. Shi ne dalilin da ya sa na dawo da zama kafin su dawo. Ummi ta jinjina kai cike da gamsuwa, a ranta kuma ta ji babu daɗi. Kenan ita ma wata rana za ta bar gidan nan ta bar ta kenan. Ya dai Ummi, kin yi shiru ina magana? Ummi a sanyaye ta girgiza kai ta ce ba komai. Jin haka ya sa Amina ta yi murmushi. Shikenan, tashi mu je mu tattara falo da kicin kafin Hajiya ta yi magana. Ki dinga lura da dukkan abin da nake yi. Na san ƙarshe ke za ki maye gurbi na. Ummi bata ko damu ba, idan ana sabo da aikin wahala ai ita tuntuni ta saba. Ina take samun cikakkiyar awa ɗaya tana gidan babanta ba tare da an sa ta wani aiki mai muguwar wahala ba? Gashi a nan har ta samu gatan da za a ba ta wajen kwana, a gyara mata kai, a tsaftace mata wajen kwana, kuma a ba ta abinci mai tsafta. Ai babu abin da za ta ce ga Ubangiji sai godiya. Haka ta bi bayanta suka fita. A falon suka iske Adnan da ƙannensa su biyu, waɗanda ta jiran ma ta ambace su da Ihsan, Hanifa da Fahad, wanda shi ne auta a ɗakin nasu. Adnan hankalinsa gaba ɗaya yana kan wayar hannunsa yana ta faman latse-latse. Yayin da Ihsan ta duƙufa wajen koya wa ƙannenta aikin gida da aka ba su a makaranta. Shekarun Ihsan 13 a duniya, za ta shiga na 14, sa'ar Ummi ce. Hanifa kuwa tana da shekara 12, ba ta da tazara tsakaninta da Ihsan. Fahad ne mai shekaru 8 a duniya. Daga kansa kuma Hajiya Madina ba ta ƙara haihuwa ba. Yaranta gaba ɗaya su takwas ne cif, mata uku ne kafin zuwan Adnan duniya. Rahila da Na'ima sai Aisha, gaba ɗayansu ukun suna gidajen aure. Shigowarsu falo ne ya sa suka ɗago kai suka dube su. Adnan ya ƙura wa Ummi ido fuskarsa a sake, sannan ya maida dubansa ga Amina. Ummi sunanta ko? Amina ta gyaɗa kai tana murmushi, wanda ya riga ya zamto jikinta, ko kusa ba ta rabo da shi. Ita ce. Ummi ta durƙusa ta gaishe shi da saurinta sannan ta gaida su Ihsan. Ai kuwa Ihsan suka tuntsire da dariya. Adnan ya ɗauki filon kujera yana dariya ya jefi Ihsan ya ce, "See you, menene abin dariya? Ai na isa a gaishe ni, ku ne dai daga yau kada ki ƙara gaishe su, na tabbatar kin girme su." Ya ƙarashe yana mai da dubansa ga Ummin. Ihsan ta jinjina kai. Tab, wallahi sai dai mu tafa, na tabbatar ba za ta girme ni ba, kuma idan ma aka ajiye wannan a gefe, ai 'yar aikinmu ce, dole ta girmama mu. Ta ƙarashe tana jifan Ummi da kallo, eh sun isa. Ummi dai ta ƙara sunkuyar da kanta. Amina bata ce komai ba don kuwa bata fiye shiga harkar Ihsan ba. Saboda ta san cewa Ihsan ta tsani wasa da duk waɗanda yake aiki a ƙarƙashinsu. A ganinta bai kai har ya zauna a sakar mishi fuska ba. Abin yakan ba wa Amina mamaki. Yarinya tun bata tafasa ba tana neman ƙonewa. Ta tabbata nan gaba idan Ihsan ta ga haka za a ga abu kala-kala. Za ki fara ko? Cewar Adnan lokaci ɗaya ya miƙe tsaye. Ihsan ta yi dariya a kallo na biyu sannan ta dubi su Hanifa. Malamai, ku maido da hankalinku mu ci gaba. Na soma jin barci wallahi. Wannan ya sa su Hanifa nutsuwa don suna ɗan shakkarta.
Kasancewarta ita ma wani sa'in akwai masifa. Haka nan kawai sai ta kai wa mutum bugu. Ko don ita ɗin tana da jiki kamar kazar gona. Mu je Ummi. Sai lokacin Ummi ta miƙe, Amina daman tana tsaye ba ta rusuna ba. Ta san Ummin ita ma don yau ta zo ne shi ya sa, amma ita kam tuni ai ta wuce wajen. Don wani lokacin ba ta ɗaukar rainin Ihsan. Sai dai duk randa ta biye mata suka yi cacar baki ko yaya ne to fa tana shan zagi wajen Hajiya Madina. Sam ba ta ɗaukar cin mutunci a kan yaranta, komi girman ka ko yanzu za ta ci maka mutunci. Muddin ka taɓa mata yara to fa za ta san yadda ta yi ta rama musu. Idan kuwa daga matan gidan ne, a can fadar mai gidan ake ƙulla musu ƙullalliya, shi kuma ya hau ya zauna. Haka Ummi ta taimaka suka kammala gyara komai na kicin, suka yi wanke-wanke lokacin ana gabatar da sallar isha'i masallacin unguwa. A gurguje suka fito suka tattara falon. Ummi ta lura da komai. A ƙarshe bayan sun kammala, Amina ta fito da dukkan abin da ta san za su buƙata wajen cin abinci ta jera. Bayan ta shimfiɗa babbar ledar cin abinci a tsakar falon, daga nan ta dubi Ummi, "Je ki ki yi sallah, zan sanar wa Hajiya mun kammala." To, ta ce. Daga haka Amina ta miƙe wani korido, ita kuwa ta nufi ɗakinsu. Har ta idar da sallah Amina ba ta dawo ba, nan kuwa ta zauna ta soma gyangyaɗi don kuwa ba ƙaramin gajiya ta yi ba. Ta kwanta a saman katifar da ke shimfiɗe ta mutum ɗaya. Wani daɗi ta ji ya ratsa ta yayin da iskar fanka ke kaɗa ta. Ashe ni ma zan kwana a saman katifa wata rana, ta faɗa a fili. Tana nan kwance ta ji shigowar Amina da sauri kuma ta miƙe zaune tana mutsutsuka ido. Har kin soma bacci wai? Taso mu ci abinci. Ta miƙe ta bi bayanta, falon wayan ba kowa, kaɗan-kaɗan ta dinga jiyo sautin dariya da hirarrakinsu daga can ciki, bata san iyakar zurfin da yanayinsa ba. Amina ta kammala kwashe komai tana ta wankewa. Ta yi mamakin yadda bata nemi tayinta ba. Suka zauna suka ci tuwo da miya suka yi nak, a ƙarshe suka sha ragowar romon kifi wanda aka jagwalgwala shi da ƙayoyi. Haka suka ɗan tsinci na tsinta suka zubar da sauran. Bayan sun kammala, Amina ta rufe kicin bayan ta kashe fitila, ta rage fitilun falo, sannan suka shige ɗakinsu suma. Ba za su dawo falon ba, cewar Ummi, ta gyaɗa mata kai. Ai kuma shi kenan, a can babban falon Hajiya suka fi zama. Matuƙar kin ga sun shige to kuma sai wata safiyar. Dan daga nan kowa makwancinsa yake nufa. Ummi ta jinjina kai kawai. Bayan shigarsu Amina ta dube ta. Idan kika bi shawarar da zan baki to lallai za ki zauna da kowa lafiya a cikin gidan nan. Yanzu na lura kina tattare da gajiya. Ki kwanta, ki kwanta, gobe ma yi maganar idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, kin ji ko? Ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Haka kawai ta ji tana ƙaunar Amina. To anti, abin da ta ce kenan. Antin da ta kira ta da shi ya sanyaya mata rai sosai. Ita ma ta ji tana ƙaunarta kamar 'yar uwarta ta jini. Tana mamakin uwar da ta haifi yarinya kyakkyawa kamar wannan, amma ta batta ta fito tana yin aikatau. Ko da yake wani lokacin rayuwa ce ke sanyawa a yi don dole, ba don rai yana so ba. Ita ma bata taɓa zaton za ta yi wannan aikin ba ko a mafarki. Ta bar wa Ummi katifa, ita kuwa ta yi amfani da bargo ta shimfiɗa a gefenta ta kwanta. Ummi na jin sadda take zuba ruwan addu'o'i abin ya ba ta sha'awa, daga nan bacci ya kwashe ta ba tare da ta shirya ba. Sanarwa ta musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafi, ba sa samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka saka. Hakan ya faru ne sakamakon rashin danna subscribe da ba su yi ba a channel ɗinmu. Daga lokacin da ka danna subscribe, za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora ta kan wayarka, wato notification. Muna godiya sosai da sosai.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.